Foundations of Orphans and the Less Privileged Bingi North Ward, Kekun Waje District, Bungudu Emirate, Bungudu Local Government, Zamfara State. Venue, Juma'at Mosque, Fada Area, Kekun Waje. Masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuke kallonmu a halin yanzu, muna a wannan babban masallaci na Juma'a da ke Kekun Waje da ke ƙaramar hukumar mulkin Bungudu North. Kuma kamar yadda kuke kallo, wannan foundation dai sun shirya gagarumin ba da tallafi ga marayu marasa ƙarfi a wannan yanki. Kuma kamar yadda kuke kallo, an gayyato uwayen ƙasa kama daga Sarkin Bungudu, uban ƙasar Kekun Waje da sauran manya-manyan 'yan siyasa da malamai da ɗalibai da 'yan kasuwa, manoma, wayanda suka halarci wannan babban masallaci ba don komai ba don su shaidi yadda za a ba da wannan tallafi. Kuma wannan gidan TV ya kalato muku wannan rahoto a cikin wannan wata mai albarka. Ko da ma wannan ƙungiya ta 'yan kishin Kekun Waje sun sa shirya wannan gidauniya ba don komai ba don tallafa ma da tausaya ma marayu da marasa ƙarfi. Kuma kamar yadda kuke kallo, insha Allahu za ku ga yadda wannan tallafin ba da ma marayu ya gudana a wannan wuri. Ku biyo mu ku ga yadda wannan taro da kuma wannan gidauniya za ta raba ma marayu marasa ƙarfi. A sha kallo lafiya.
Ya ba da tashi gudunmawa, muka zo muka haɗa kuɗi da kuma kaya waɗanda muka ɗauka, muka haɗa kuɗi sama da 100,000. Muka zo muka yi ɗinke-ɗinke waɗanda muka za mu raba wa mutum maraya, muna da maraya 600. Amma abin da muka diba cikin 600 ɗin, muna da niyyar mai target ɗinsu, amma ba mu yi musu saboda ba mu da kayan da za mu yi. Sai mun ɗauki mutum 300. To mutum 300 ɗin su muka ɗauka, su kuma za mu raba ma kaya. Za mu raba musu kaya, su kuma sauran wasu za su haƙuri zuwa wata shekara ko wani lokaci in wani abu ya taso, waɗanda ba mu ba ba su za mu ba. Su kuma waɗanda ba samu sai su haƙuri zuwa wani lokaci, in kuma wani abu ya biyo su ma sai a ƙara musu. To shi ya sa muka ɗinka, kuma shi ne muke neman, muka ce to a sanar da mai martaba da kuma shi uban ƙasa domin su zo su shaidar da wannan abun alheri da waɗannan ƙungiyoyi namu ke yi.
Ga sunan ga Nura.
Ga tuwahin sallah wannan gidauniya ta tallafa marayu ta Kekun Waje ta baki domin ki sanya a ranar sallah ki samu annashuwa.
Yawa, Safara'u. Ina waɗannan mazan Sama'ila da Abdullahi da Muhammad. Wannan ɗan ƙasa sai.
Nuna ne.
Hawa'u. Mazan yanzu sai maza, an gama da mata. Ina Sama'ila? An ƙara ne?
Hawa'u.
Tuwahin ɗinkin sallah gidauniyar tallafa marayu ta Kekun Waje ta baki domin ki sanya a ranar sallah.
Ina Sama'ila?
Sai na maza, maza.
Za mu gabatar da uban ƙasa Kekun Waje ya ba maza guda biyar.
Akwai Sama'ila Abdulhadi.
Sama'ila Abdulhadi.
Sama'ila.
Taso.
A jagoran taya ya ce a ba sakatare ya haƙuri ya ba maza guda biyu, Guda uku, kanan shi zai ba da sauran.
Wanga shi ne.
Akwai Sama'ila Abdulhadi.
Gashi nan.
Nura, ku saurare mu da kawai, in bai ba za mu canza. Za mu canza musu da kawai in bai ba. In yi musu za mu canza musu. Su jira, za mu canza.
Ta ce a baka domin ka saya a ranar sallah. Allah ya sa.
Ka yi mana da shi can.
Akwai Maharar Abdulhadi.
Marayu ga ɗinkin
Ɗiyan Babairu, ɗiyan Babairu na gida.
Ko naira. Amma dai saboda ayyukan alkhairi ne muka ne yi, to shine muka cilasa ma rayuwarmu da kuma sauran abokan aikin mu, to tunda aikin Allah ne, to mu yi ƙoƙari a gabatar da shi. To shine muka bi hanya, ba mu da hanyar kuɗin mu, su ne al'umma, mai tarau mai sisi, haka muka bi muka tara kuɗi, kuɗi sama ga 70,000. Muka haɗa su kuma muka sawo kaya. Kayan muna ganin insha Allah kayan da a gare mu ƙasa za mu ba maraya aƙalla sama ga 100 insha Allah. To kuma dukkanin dai mutanen muna da maraya ya fiye da 300 ƙasa waɗanda a gare mu rubuci. To diban da muka yi abubuwa na alkhairi ba mu cewa dole ɗaya rana sai mun gama su. A'a, za mu yi mu zaɓi waɗanda Allah ya ciyar sai mu ba su, wasu kuma akwai sauran al'amura da yawa waɗanda za su yi ta biyowa baya. Wanda bai samu ba, in wasu abubuwa suka taso gaba kuma shi kuma zai samu. Wanda kuma ya samu, in Allah ya ƙaddarci kuma abun an haɗa kowa kuma shi ma ya ƙara samu. Muna da tunani da yawa. Ƙila wagga gidauniyar za ta zanto har da harkar karatu na marayu, wasu gwargwadon ƙarfinta za ta ɗauka, kuma da harkar magunguna na asibiti. Ƙila gidauniya za mu iya mu samo maganin asibiti. In muka samo maganin asibiti sai kuma mu yi haɗin gwiwa da likitota malaman lahiya. Ƙila maraya bai lahiya, sai mu ce to maraya bai lahiya, mu za mu ba da magani, ku kuma malaman lahiya za ku yi mashi aiki kyauta. To amma dukkanin wanga abun hanyoyin kuɗinmu su ne al'umma. Al'umman nan su ne za mu ta bi, mu ta bin su muna tambayar su mai tarau mai sisi, in wasu abubuwa sun faru waɗanda muke buƙatar taimako, sai mu bi su muna neman don Allah su taimaka muna. To in muka zo muka haɗa su ne za mu zanki muna yin wannan, kuma za mu hita ko nan ƙasa ko ma ba nan ƙasa ba, duk inda dai alkhairi zai shigo, ya shigo cikin asusun marayu ko ya tallafa ma mutanen da muke da shi wannan yanki. To duk inda abun na yake, insha Allahu za mu shiga mu nemo wannan abu. To mun samu taimako da yawa, kuma inda muka yi samun taimako, akwai baban gida kanan ɗan majalisa ya ba mu naira 20,000 cikin wanga gidauniyar. Sai Abbas Marafa Kantoma ya ba mu yadi ƙwara 10. Sai limamin masallacin Juma'a nan shi ma ya ba mu turmi guda. To mutane dai da yawa, mai 2,000, mai 1,000, mai 5,000. Da yake dai aikin Allah ne ba mu iya faɗin kowa, amma dai muna da duk wanda ya yi aikin alkhairi muna da shi rubuce. To don haka muna ba sauran marayun waɗanda ba samu ba, muna ba su haƙuri, kuma na tabbatar masu cewa insha Allahu za su samu. Saboda abun da ya sa ba samu ba, saboda gidauniyar mun haɗa ta lokaci ƙurarre. Don haka saboda ƙurewar lokaci zan dakata a nan ne. Amma asusun ƙungiya koyaushe buɗe yake, duk wanda ya niyyar taimaka mu ya taimaka mana. Insha Allahu. Wassalamu alaikum.
Ganan an ba shi.
Na mai shekara guda, na mai shekara guda.
To ku bakka shi, ina wakilin shi wanga?
Wanga wa a wakili ne. Wa sunan shi? Ku bar shi Aliyu, a ba shi kawai. Shi ne wanganan yiwuwa bai cikin abu.
Shi kawai a janye shi tun da ya zo.
A bari later on za mu bashi.
A'a, a bashi, a bashi, Alhaji, a bashi, a bashi. To ai shi mun gano ka gane an jawo shi bai nan. Ana neman sunan shi kuma ba a san suna ne. To ga Aliyu nan. Wani yaron ko? Mutanen ka sasa. Cikin mutanen ka sasa.
Maryam Yusuf. Maryam Yusuf.
Maryam Yusuf ke kowaje.
Maryam Yusuf ke kowaje.
Zan gabatar da
Fatima Lawali, ina su?
Wani gari? An yi sauran gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma Marafan Kekun Waje, da Umar, masu girma hakimai na ƙasar Kekun Waje, mai girma babban limamin Kekun Waje da sauran limamai, malamai, mai girma shugaban wannan gidauniya ta tallafa ma marayu ta ƙasar Kekun Waje,